أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu sauraronmu a duk inda kuke daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai tarin albarka na Hidayatul Qur'an, inda muka ji ayoyi masu daraja daga bakin Sheikh Abdulhamid Abubakar Musa, inda ya karanto mana ayoyi guda biyu, aya na 222 da 223 a cikin Suratul Baqara, inda Allah ta'ala yake cewa wa yas'alunaka anil mahid, mu'minai suna yi maka tambaya game da haila. Qul, ka ce da su, huwa adhan, shi ƙazanta ne. Fa'tazilun nisa'a fil mahid, ku guji ku nisaci mata a cikin yanayin hailansu, ko kuma fil mahidi, a inda hailan ke fita. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, kada ku kusanci matan na hashe sun yi tsarki kafin su yi wanka kenan. Fa idza tatahharna, idan suka yi wanka, fa'tuhunna min haythu amarakumullah, ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Inna Allah yuhibbu tawwabin, lalle Allah yana son masu tuba daga zunubansu. Wa yuhibbul mutatahhirin, yana son masu tsarkake kansu daga barin ƙazanta. Nisa'ukum harthun lakum, matanku gonakinku ne. Fa'tu harthakum anna shi'tum, ku zo ma gonakinku ta inda kuka so kuka ga dama. Wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da alkhairi wa kawunanku. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa alamu annakum mulaquh, ku sani fa cewa ku masu haɗuwa da shi Allah ne. Wa bashiril mu'minin, kai ma mu'minai albishir. A cikin karatu akwai kira'a daga wato Hamza da Kisa'i da Khalaf suna karantawa wala taqrabuhunna hatta yattahharna, kada ku kusance su hashe sun yi tsarki da ruwa. Domin yathurna shine ma'ana sun yi tsarki, jinin ya yanke. Yattahharna ko yani tatahharna yana ba da ma'anan sun yi tsarki da ruwa. Wayanda suka karanta shi kuma bitakhfif su ne sauran qurra sun karanta shi bitakhfif. Allah ta'ala yana cewa yas'alunaka anil mahid, suna yi maka tambaya game da al-mahid. Aka ce al-mahid shine al-haid, kaman al-ma'ish ma'ana al-aish, wato haila kenan. Wa huwa lughatun as-sailan, yani al-haid a larabci ana nufi da shi kwararan abu. Yuqalu hada as-sailu wa fada, ana cewa ruwa ya malala ya kwarara. Wa shar'an, a musulunce kuma ana nufi da haila shine damun fasid, wani ɓataccen jini ne, ya khuruju min aqsa rahmil mar'a, yana fita daga wato lungu na mahaifan mace, kulla shahar, a duk wata, marratan wahida, so ɗaya wannan jinin ke fita. Aqalluhu inda Shafi'i wa Ahmad, a wurin Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad mafi ƙarancin haila yawmun wa laila, wuni ɗaya da dare ɗaya.
Wa ghalibuhu sittun aw sab', mafi yawancin haila kuma kwanuka 6 ne ko 7. Wa aktharuhu 15 yawman, mafi yawancin lokacin haila in ya tsawaita yayi yawa kwanuka 15. Wal hikmatu al istidad lil haml hina al mu'ashara. Hikiman haila kuwa da Allah ya halicci mata da shi shine wato yana tanadin su ne, yana tanadar da matan ne saboda yiwuwan ɗaukan ciki lokacin da aka yi tarayya na aure da su. An yi haka ne ko Allah ya haka ne ibqa'an lin naw'il bashari, saboda wato wanzar da nau'in ɗan adam. Wa qad yuradu bil haid aw bil mahid, zai yi kuma a fassara al mahid da cewa makanuhu, inda hailan ke fita, wato farji kenan. Allah ta'ala ce qul huwa adhan. Adhan aka ce ma'anan shi qadhr, ma'ana ƙazanta, ma'ana jinin kansa ƙazanta ne, ko kuma a'a lokacin da jinin ke fita wannan wurin ƙazanta ne. Suka ce qadhrun aw mahalluhu, ko inda jinin ke fita. Aw huwa dararun wa mu'dhin, ko kuma a'a shi wannan jinin mai cutarwa ne, makruhun, abin ƙi ne, ta ta'azza bihi mar'a, ita matan da take wannan jinin kanta tana cutuwa da shi, wa ghairuha, da waninta. Ai ma'ana tana cutuwa bi ra'ihati damil haid, tana cutuwa da warin wato wannan jini na haila. Da Allah ta'ala ya ce fa'tazilun nisa'a fil mahid, ku guji mata a lokacin haila. Aka ce i'tizalun nisa'i min al haid, abinda ake nufi tarku ghishiyanihinna fi hadhihi al mudda, rashin zakke musu ko kwana da su da jima'i a wannan lokaci da suke cikin jini. Wala taqrabuhunna, da yace wala taqrabuhunna irin shi ne fa'tazilun nisa'a, ana nufi kinayatun an adamil jima', wato nan karin magana ne ake yi, ana nufi rashin jima'i da su. Yace wala taqrabuhunna hatta yatahurna, kada ku kusance su she sun yi tsarki, ko kuma hatta yatahharna akan kira'an Hamza da Kisa'i da Khalaf, har she sun yi wanka. Ai yaghtasilna bil ma'i idza in lam yujad mani, su yi wanka da ruwa idan babu hani, aw tayammum khalafan, ko kuma su yi taimama idan wa ba samu ruwan ba wanda yana matsayin ruwa. Fi ra'ayi Shafi, wannan a ra'ayin Imam Shafi'i kenan. Wa qala Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa yace in tahurat li aqalla min 10 ayyam, in ta yi tsarki da hailan da bai kai kwana 10 ba shi jinin ya yanke, fala tahillu lahu illa idha ightasalat, bai yiwuwa mijinta ya kwana da ita sai ta yi wanka. Ta yi haila kwana 6, kwana 7, jini ya yanke. To da yankewan jinin mijinta ba zai iya ya kwana da ita ba sai bayan ta yi wanka. Wannan ra'ayin Abu Hanifa kenan. Aw madha waqtu salatin kamil waddamu munqati, ko kuma lokacin wani sallah ya wuce, lokacin sallah cikakken lokaci ya wuce alhalin jinin ya yanke, to nan kuma jinin wato mijin zai iya amfani da ita. Wa in tahurat li akthara muddatihi wa hiya 10 ayyam, idan ta yi tsarki da mafi yawan lokacin haila, mana ta yi haila sama da kwana 10 she jinin ya yanke, Abu Hanifa ya ce hallat lahu walau lam taghtasil, ta halatta ga mijinta ko da ba ta yi wanka ba tukunna. Mana jinin ya yanke amma ba ta riga ta yi wanka ba, mijinta zai iya wato amfana da ita. Da Allah subhanahu wataala ya ce fa'tuhunna, ya ce fa'tuhunna ma'ana ku zo musu ta hanyar jima'i kenan, min haythu amarakumullah, ta inda Allah ya umarce ku. Ana nufi bi tajannubihi fil haid, inda Allah ya umarce ku ku nisace shi a lokacin hailan nan, to yanzu kun iya zuwa wurin. Wa dhalika fil makan al ma'mur bihi wa huwa al qubl, wannan ana nufin inda aka yi umarni da a zo wa mata shine ta gaban su, laddubur, ba ta bayan su ba. Nan akwai khilafin malamai a wannan wurin. Wasu malaman na ganin wannan kuma khilafin tun zamanin da ne, zamanin sahabbai. Wasu na ganin cewa zai yi a zo musu ta baya, wasu na ganin cewa ba zai yiwu ba. Insha Allah za mu ji idan karatun ya bamu dama. Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabin, aka ce masu tuba daga zunubai, wa yuhibbul mutatahhirin, yana so masu tsarkake kansu daga barin kazanta. Sai ya ce nisa'ukum harthul lakum, matanku gonakinku ne. Aka ce harthul lakum ay mawdi'u harth, wurin shuka ne. Kal ardi allati tustanbatu, kaman ƙasa ne da ake neman, wato ake neman a yi shuka ta tsiro. Shubbihat biha nisa, Malai ce an kamanta mata da gona ko shuka ko wurin shuka, li'annaha manbatun lil walad, saboda ita mace nan ne ake shuka ɗa, mana nan ne ake zuba abin da ake zubawa har a samu ɗa a cikinta. Kal ard lin nabat, kamar yadda ƙasa kuma yake nan ne ake shuka tsiro ya tsiro. Da Allah ya kamanta mata da gonaki. Taban idan mutum ya son ya yi noma, shi ya zaɓi ƙasa wanda yake tura na cewa fertile, ƙasan da ke da yaɓanya, wanda zai iya idan ya shuka a samu tsiro. Bai zuwa ya nemi ƙasan da yake kamar ƙasan sahara ko ƙasan da baya karɓan shuka, baya tsirar da abu. To saboda haka ana son idan mutum zai yi aure ya zaɓi macen kirki, macen da a danginsu an san su masu haihuwa ne. Misali, in ya dace danginsu masu haifan tagwaye ne, ga masu neman tagwaye, kaga shi kenan. Mana ya auri macen da an san su a danginsu suna da haihuwa. Amma ya je auri matan da a danginsu an san su ba masu haihuwa ba ne, in ya zo bata haihu ba, to wannan fala yalumanna illa nafsahu. Saboda haka yanda mutum zai zaɓi inda zai yi shuka, haka kuma ake son ya zaɓi mace wanda idan aka zuba mata ruwan halitta za a samu ɗa. Sa'an nan da aka kamanta mata da gona ko da wurin shuka, taban idan mutum zai yi noma, ba kawai da zuwa da ka samu wuri da ciyayi da komai sai ka zo ka yi dashe ko ka yi shuka ba. La, wa innama sai an yi noma, an gyara ƙasan, in an za zuba mai taki a zuba mai taki, sa'an nan a yi shukan. Bayan an yi shukan, in ciyayi na fitowa nan ma ana bi ana gyaggyarawa. To kaga wannan kuma yana nuna mana cewa bayan an zuba ruwan halitta a jikinta, shi ma yana buƙatan wani lokaci zuwa lokaci ana bibiyan wannan wato gonan ko abin da aka yi shukan, ana ban ruwa, ana yayyafa wato abin da ruwan halitta yadda zai ƙara ma ɗan ƙwari, ita ma ya ƙara mata ƙwari. Wannan duka yana daga cikin hikiman Allah subhanahu wataala da ya kamanta mace da ainihin gona. Taban idan mutum ka yi shuka, ba za ka bar shukan ka ce a tunda na yi shuka zan bar shi bayan shekara ko bayan wata 3, in masara ce in menene, lokacin za ka zo ka girba. A an kai haka na ba za ka fidda amfanin gona mai kyau ba. Za ka je ka tarar da masaran wani yayi wani bai yi ba, ko kuwa? Amma idan kai shuka kana bibiyan gonan, kana yayyafa mai ruwa, kana bar ruwa, kana to wannan za samu amfanin gona mai kyau. Haka ne kuma ake son wato idan kai shuka a jikin matanka ana bibiyan irin wannan. Ina fatan masu hankali sun fahimci me ake nufi a nan. Saboda haka ita macen ita ce awa gona. Tsiron da za a shuka cikin wannan gonan shine ruwan halitta, ruwan mani da za a zuba a jikinta. Sa'annan abin da zai tsirar kuma shine ɗa da za ta haifa. Allah ya ce fa'atu harthakum anna shi'tum, ku zo ma gonakinku ta inda kuka ga dama. Ta bani idan mutum yana da gona, zai yi ya shigo ta gonan ta gaba ko ta baya ko ta sama ko ta ƙasa ko ta ina. To amma malamai suka ce jami'u fil qubl, ku yi jima'i ta gaba, kayfa shi'tum, ta in yanda kuka ga dama, yani a yanayin da kuka ga dama, in a tsaye ne, in a zaune ne, in a kishingide ne, in ta gaba ne, in ta baya ne. Malam ya ce wa nazala raddan liqawlil yahud, wannan ayan ta sauko ne ta nema faɗan Yahudawa raddi. Me Yahudawa ke cewa? Suka ce man atamra'atahu fi qubuliha min jihati duburiha, duk wanda ya zo wa iyalinsa daga bayanta ta gaba, suka ce ja alwaladu ahwal, dan ya zo harara garke, mana idonsa kaman bai yi daidai ba. To shine ayan nan ta ƙaryatar da wannan abin da suke nufi. Allah ta ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar wa kawunanku. Nan gabatar wa kawuna, malamai suka ce al'amalu salih shine ku yi aiki na ƙwarai. Malamai suka ce ana nufin lokacin da za ka yi wannan aikin ka ce ka yi basmala, domin basmala da za ka yi, ambaton Allah da za ka yi, shine qaddimu li anfusikum. Anan ka gabatar da wani abin da za a rubuta maka lada, saboda wannan abin da za ka yi lada za a rubuta maka, kamar yadda yake inda ka je ka yi shi a wurin da bai halatta ba, za a rubuta maka laifi. Ko kuma a'a, a wani fassara aka ce wa qaddimu li anfusikum, lokacin da za ka shigo wannan gonan, labudda a samu wani gabatarwa, wani dan aike, wani sako da za ka aika. A lugar zamani kenan, qaddimu li anfusikum, ku gabatar da kawunanku, ku gabatar wa kawunanku, shine ma'ana ba da tashi kawai zaka zo bismillah gyara zaka hau aiki ba, a'a, wa inna ma an yi wani abin wasanni, wani abin sumbanta, wani har ya kai sako.
Turawa na cewa ejaculation, har sai an samu kai ɗin nan yanzu lokacin ka shirya kanka za ka zo ka yi jima'i. Ita ma iyalin nan ko matan nan da za ka sadu da ita, ya kamata ka mata wayansu abubuwan da za ka ja hankalinta, ita ma jikinta ya anshi wannan saƙon, ya shirya maka wannan wurin, saboda ka a cutar da ita. Saboda mace da kake gani, da mutum zai mijinta zai shigo kai tsaye, ba da ya gabatar da wani abu ba, ba da ya yi wasu wasanni da ita ba, ba a samu jiƙewa ta wannan hanyar da zai shiga ba, za ka ga tana jin zafin wannan saduwan. Saboda haka Qur'ani ya ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da kawunanku ga matan kafin a yi wannan jima'in. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah a wurin cikin umarnin Allah da hanin Allah. Wa alamu annakum mulaquh, ku sani cewa ku za ku haɗu da Allah, zai tashe ku a ran tashin kiyama, ya saka muku da ayyukanku. Wa bashiril mu'minin, Allah ya ce kai ma mu'minai albishir wayanda suka ji tsoron shi da cewa Allah zai ba su aljanna. To wannan ayan an rawaito riwayoyi da dama game da sababin saukan wannan ayan. Da farko tukunna akwai riwayan Imamu Muslim da Tirmidhi daga Anas bin Malik, ya ce annal Yahuda, Yahudawa sun kasance idza hadatil mar'atu minhum, idan mace ta yi haila a cikinsu, lam yu'akiluha, ba sa cin abinci tare da ita, wa lam yujami'uha fil buyuti, ba sa ma tarayya da ita a gida, shi dai ita ta kwana baranda, shi yana ɗaki, mana ba su kwana wuri ɗaya. Fasa'ala al-ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an zalik, shine sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya game da wannan, saboda suna ganin Yahudawan nan Ahlul kitabi ne, suna da wani littafi da Allah ya saukar ma Annabi Musa ya bashi daga sama. Saboda haka wasu abubuwan da Yahudawan ke yi, su wa'annan musulman suna ganin cewa ah, yo ko shari'an haka take. Shi yasa shi suka zo suka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahid, suna yi maka tambaya game da haila, hukunce hukuncen da ke ciki. Allah ya ce, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan ayan ta sauko, shi annabi ya ce musu isna'u kulla shay, ku yi aikata, ku yi komai da su, komai illan nikaha, sai dai jima'i nan ne kawai ba za ku yi ba. Amma zai yiwu idan matanka na haila ta yi maka girki, ta gyara ma shimfiɗa, ta yi ma komai, sai dai saduwa na aure ne ba za a yi ba. Sa'annan kuma akwai ruwayan Imam Bukhari da Abu Dawud da Tirmidhi ta hanyar Jabir radiyallahu anhu ya ce kanat yahudu taqul, Yahudawa sun kasance suna cewa idza jama'aha min wara'iha, idan mutum ya yi tarayya da matansa ya zo mata ta baya, ai ya'ti imra'atahu min nahiyati duburiha fi qubuliha, ya zo ma matan shi ta baya amma ya saka ta gaba, ya suka ce innal walada yakunu ahwal, dan yana zama hararar garke. Fa nazalat, shine ayan nan ta sauka, nisa'ukum harthul lakum, matanku kaman gonakinku ne, fa'atu harthakum anna shi'tum, ta ƙaryatar da abin da Yahudawa suke faɗa. Wa qala Mujahid, Mujahid ibn Jabar yana cewa kanu yatajannabuna an-nisaa fil haid, sun kasance suna nisatan mata a lokacin da suke cikin jinin haila. Wa ya'tunahunna fi adbarihinna muddata zamanil haid, suna zuwa ma matan a lokacin da suke haila, maimakon ta gaba shi su ne musu ta baya. Fa nazalat, shine wannan ayan ta sauka. Warwal Hakimu an Ibn Abbas qal, Imam al-Hakim ya rawaito hadisi daga Ibn Abbas, Allah ya kara masu yadda, ya ce innal hayya min Quraish, wayannan wato mutanen Quraishawa, wayannan dangi ko wayannan kabilu na Quraishawa, yana nufi wasu mutane muayyan, kanu yatazawwajuna nisa, sun kasance suna jima'i da matansu, wa yatalazzazuna bihinna muqbilatin wa mudbirat, suna jin daɗi da matansu ta gaba da ta baya. Falamma qadimul madinata, lokacin da suka zo Madina, tazawwaju min al-ansar, shi suka auri matan Lansarawa mutan Madina. Fa zahabu li yaf'alu bihinna kama kanu yaf'aluna bi Makka, shi suka je za su yi ma matan Madinan irin abin da suka saba yi wa matansu a Makka. Fa ankarna zalika, shi matan Madina suka ƙi yadda da wannan yanayin. Wa qulna, suka ce hadha shay'un lam nakun nu'ta alai, wannan wani abu ne da ba mu san shi ba, mu san da shi ba. Fantashara alhadithu, wannan zancen shi ya yaɗu a cikin gari, ana ta cece ku ce akai, hatta taha ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har labari ya shiga kunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa anzalallahu ta'ala fi dhalik, shine Allah ya saukar da aya dangane da wannan lamarin, ya ce nisa'ukum harthul lakum. Wannan da Allah ta'ala ya ce yas'alunaka anil mahid, Wannan shine karo na uku ko tambaya ta uku da ta zo a cikin wannan suran wanda aka yi atafinta da wa yas'alunaka. Littisaliha bima qablaha, an mata atafi ne saboda tana da alaka da tambayan da ke gabaninta, sannan kuma tana da alaka da ayan da za ta biyo baya. Wa qad su'ila nabi sallallahu alaihi wasallam an hukm al-haid, lalle kuwa an tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da hukuncin haila. Li'anna al-yahuda kanu yaqulun, saboda Yahuda sun kasance suna cewa, maganan da muka faɗa da suna cewa inna kulla man massa al-ha'ida fi ayyami tamthiha yakunu najisan. Yahudawa na cewa duk wanda ya taɓi mace a lokacin da take haila, shi kansa ya zamo najasa. Abinda Yahudawa ke faɗe kenan. Wa kanu yatashaddaduna fi mu'amalati al-ha'id, sun kasance suna tsananta mu'amalan mai haila. Fa ya'tazilunaha fil akli wash-sharbi wan nawm, saboda haka suna guje, suna ƙauracewa matan a wurin cin abinci ba sa ci da su, wurin shan abu ba abin sha ba sa sha da su, wurin kwanciya ma ba sa kwanci tare da su. Wa kanat nasara tatahawanu fi umur al-haid, ɓangare na bin kuma nasara su kuma suna da sakaci game da lamarin haila. Fala tufarriqu bayna al-haid wa ghayrihi, nasara ba sa bambanta tsakanin mace mai haila da wacce ba ta haila. Wa kanat al-arab, larabawa kuma fil jahiliya kal yahud wal majus la yusakinuna al-haid, su ma kamar Yahudawa ne da majusawa ba sa zama gida ɗaya da mace mai haila. Wala yu'akilunaha, ba sa cin abinci tare da ita. Fasarat hadhihi al-ahwal mud'atun litasa'ul, to saboda haka she wannan hali, wayannan na kaza, wayannan na kaza, she ta zama wani hali ne, wani yanayi ne da yake tana buƙatan tambaya don a wayar da kai, a wayar da mutane kai daga game da hukuncin cuɗanya da mata a zamanin da suke haila. Shine Allah ya ba da jawabi ya ce qul huwa adhan, ya ce lalle haila, jinin hailan cuta ne, ƙazanta ne, yana cutar da namiji, yana cutar da ainihin mace. Famtani'u min jima'in nisa'i fi muddatil haid, saboda haka ku hannu daga jima'i da mata a lokacin haila. Wala haraja fi ghairil jima', mala ce babu laifi a yi mu'amala da matan lokacin da suke haila, amma banda jima'i. Min at-taqbil, zai yi a tsumbance su, wal mufakhadha, ko a hada cinya da su misali, fi ra'ayil Hanabila, wannan a ra'ayin mazhabin Ahmad bin Hanbal kenan. Lil hadith al mutaqaddim alladhi rawahu Ahmad wa Muslim wa ashabu sunan, saboda hadisin da ya gabata dazu wanda Ahmad da Muslim, Imam Ahmad da Muslim da ashabu sunan rahimahumullah suka rawaito, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa isna'u kulla shay'in illa nikah ko illa al-jima', ku aikata komai da matan banda saduwa. Wa harrama al-jumhur al-istimta' bima bayna surra, mafi yawancin malamai sun hana jin daɗi da matan da yake da abin da ke tsakanin cibiya da gwiwa, abin da ke tsakanin cibi da gwiwa suka ce ya haramta a yi wasa ta nan wurin, shi da abin da ya yi sama. Dalilin su kuwa abin da Imam Ahmad ya rawaito an Hakim bin Hizam an ammihi annahu sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga babbansa, wanda shi wannan babban Hakim bin Hizam shine ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ma yahillu li min imra'ati wa hiya ha'id, ya Rasulullah, me ke halatta min ga matata a lokacin da take haila? Qala, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce laka ma fawqa al-izar, an baka dama ka more abin da ke saman wato kwarjalle. Kwarjalle shine wannan zani da suke daurawa daidai cibiyansu zuwa gwiwa, abin da yayi sama an baka dama ka yi wasa da wurin. Ai ma fawqa surra, ana nufi abin da ke saman cibiya. Wali anna al-istimta'a bima duna al-izar yaɗu ila al-jima', malai ce saboda wasanni da ita da abin da ke kasan kwarjallen yana janyo ma mutum afka mata, mana yin jima'in. Sa'annan wannan maudu'i na game da wato tarayya da mata a lokacin da suke haila, wani maudu'i ne da yake malamai sun yi magana da yawa a ciki. Bari mu ɗauko daga abin da Imamun Razi yake faɗa cikin tafsirinsa, yake cewa Imamun Razi cikin tafsirinsa Mafatihul Ghaib yana cewa ذهب أكثر العلماء إلى أن المراد من الآية، ما في yawancin malamai sun je da cewa abinda ake nufi da wannan ayan annar rajula mukhayyarun baina an ya'tiha min qubliha fi qubliha, an bashi zaɓi ko ya zo mata ta gabanta a gaba, wa baina an ya'tiha min duburiha fi qubliha, ko kuma ya zo mata ta gabanta amma daga baya.
Fa qawluhu, da Allah ya ce anna shi'tum, ta inda kuka ga dama ku zo musu, ya ce mahmulun ala dhalik, zai yi a ɗora fassaran ayan nan akan cewa ta ko ina kana iya zuwa. Wa nuqila an Nafi an Ibn Umar annahu kana yaqul, akwai zance da aka ciro daga Nafi daga malaminsa Abdullahi Ibn Umar cewa shi ya ce al-muradu min al-aya, abinda ake nufi da wannan ayan, tajwizu ityanin nisa'i fi adbarihinna, halaccin zuwa ma mata ta bayansu. Mana wa hadha qawl Malik, wannan ma shine ra'ayin Imamu Malik, mana zai yi mutum ya zo ma matarsa ta baya a baya. Wa ikhtiyar Sayyid al-Murtada min ash-Shi'a, wannan Sayyid al-Murtada cikin malaman Shi'a shi ma abin da ya je kai kenan. Haka kuma shi Murtada din ya rawaito shi ne daga Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq radiyallahu anhu. Wa bil jumla, a dunkule dai mala yace fa hadha al-maqamu min ma'arikir rijal, wannan mahalli, wannan maudu'i wuri ne da yake wurin yaƙi ne na malamai, wa majawilul abtal, wuri ne na wato buga buga na sadaukai a cikin ilimi. Wa qad istufida mimma aslafna, malam yace akwai abin da ake amfana cikin abin da muka gabatar, anna man jawwaza zalika waqafa ma'a lafzil aya, cewa wanda ya halatta a zoma mata ta takashinsu saboda lafazin wannan ayan, shi ma shaidansa kenan. Fa innahu ta'ala ja'ala al-hartha isman lil mar'a, saboda Allah ya sanya wato ya kamanta mace da gona. Qala ba'd al-ulama, ba'd al-mufassirin, wasu malaman tafsiri suka ce innal araba tusamma an-nisaa harthan, Larabawa suna kiran mata da cewa wurin shuka. Wa hina idhin fa fi qawlihi, a lokacin da Allah ta'ala ya ce fa'atu harthakum anna shi'tum, ku zo ma gonakinku ta inda kuka ga dama, suka ce itlaqun fi itiyanihinna ala jami'il wujuh, wannan an saki magana ne, an saki zance ne game da zuwa ma matan ta kowace huska. Fa yadkhulu fihi mahallun niza, saboda haka a wannan fassaran inda ake jayayyan cewa daga baya ta baya nan ne wurin jayayyan, to ya shiga cikin fassaran. Wa atumida aidan min sababin nuzul ma rawahu al-Bukhari an Ibn Umar kama alaihi. Haka kuma madogara na biyu shine sababin saukan wannan ayan shine abinda Imam al-Bukhari ya rawaito daga Ibn Umar wanda ya gabata. Wa fi riwayati Jabir al-marwiyya fi sahih al-mutaqaddima, a riwayan Jabir kuma wanda shi ma an rawaito cikin wato Imam Sahih al-Bukhari wanda ya gabata, ya ce shi ma yana nufin, yana nuna irin wannan fassaran cewa an ya zuwa ma mata ta baya. Inna wurud al'am ala sababin la yuqassiruhu alai, saboda haka suka ce ai zuwan lafazi da yake yana amfani, yana bada ma'anan umumi, yana haɗe magana, in ya zo akan wani sababi musamman bai takaita hukuncin akan shi. Saboda sababin wannan da abin da aka rawaito shine wani ne ya zo manzala sallallahu alaihi wasallam yake tambayin shi, zai yi in zo ma matata ta baya daga baya? A ruwayan sai ya ce eh. To shine suka ce wa ajaba an tawhim ibn Abbas Ibn Umar radiyallahu anhu, ya ba an yi jawabin wato wahamtar wanda Ibn Abbas yayi ma Ibn Umar radiyallahu anhum, almarwi fi Sunan Abi Dawuda bi anna sanadahu laysa ala shart al-Bukhari fala yu'aridu. Aka ce wannan da aka rawaito ta hanyar Abu Dawuda sanadin shi bai zo akan sharatin da Imam al-Bukhari ajiye, saboda haka baya mu'arada da wanda Imam al-Bukhari ya rawaito. Fa yuqaddamu al-asahhu sanadan. ونظر إلى أنه لم يصح عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الباب حديث. سألنا قال الحافظ ابن حجر في فتح الباري، الحافظ ابن حجر شيما يايزن شيء أتكن فتح الباري شرح صحيح البخاري ناتشوا ذهب جماعة من أئمة الحديث، wasu malamai, wasu taron malamai cikin wato masana ilimin hadisi kamar Bukhari da Az-Zuhli da Al-Bazzar da Nasa'i da Abi Ali Naisaburi sun je ila annahu la yathbutu fihi shay, babu wani abin da ke tabbata game da wannan fatawan ko wannan bayanin cewa yana halatta ma miji ya zo ma matansa ta bayanta. Wa amma man mana zalika, amma waɗanda suka je da hanin cewa ba daidai bane namiji ya zo ma matan shi ta hanyar ta kashinta, fata'awwal al-ayat al-mutaqaddima ala simamin wahid, sun fassara wannan ayan akan ta kafa ɗaya ne Allah ya halatta.
Wa nazara ila anna al-ahadith al-marwiya, suka yi dubi ga cewa hadisan da aka rawaito min turuq muta'addida, ta hanyoyi daban-daban, bizajri an ta'atihi, wanda suka zo da hukuncin hanin zuwa ma mata ta bayansu, wa in lam takun ala sharti shaykhaini fi sihha, ko da yake wayannan hadisan ba su zo da ingancin da Imam al-Bukhari suka ajiye sharti akai ba, illa anna majmu'iha salihun lil ihtijaj biha, shi dai zuwan wayannan hadisan da tattara su suna yiwuwa a kafa hujja da su. Mala ya ce wa qad istaqsal ahadith al-warida fi zalik al-hafiz adh-dhahabi fi juz'in min jam'ihi fi zalika. Al-hafiz adh-dhahabi ya ce ya tattara wayannan hadisan da suka zo akan wannan bayanin. Wasaqa jumlatan minha al-hafiz Ibn Kathir fi tafsirihi. Hafiz Ibn Kathir shi ma ya koro wasu hadisan a cikin tafsirinsa. Wa kadha al-imam Ibn al-Qayyim fi Zad al-Ma'ad. Ibn al-Qayyim ma a cikin littafin Zad al-Ma'ad shi ma ya kawo wannan. Wa qad hawwala alayhi ar-rahma fi shani tahwilan azima. Ibn al-Qayyim ya tsoratarwa mai girma a wannan sha'anin. Fa qala fi kitab al-madhkur, shi ya faɗa a cikin littafin Zad al-Ma'ad yana cewa fil kalami ala hadihi sallallahu alaihi wasallam fil jima'i ma nasu, yana cewa game da dangane da magana na shirya manzala sallallahu alaihi wasallama a wurin jima'i ga nassi, ya ce wa amma dubur, amma ta baya, falam yubah qattun ala lisani nabiyyi min al-anbiya, babu wani annabi da aka halatta wannan al'amarin ta harshensa. Wa man nasaba ila ba'd as-salaf ibahata wat'i az-zawjati fi duburiha faqad ghalata alayhi. Duk wanda ya danganta ma magabata yiwuwan zuwa ma mace a takashinta, wannan yayi kuskure. Thumma saka akhbaran nahi, sa'an Ibn al-Qayyim ya koro labarai ko hadisai da suka zo game da wannan hani. Bayan haka sai ya ce wa qad dallat al-aya, wannan ayan tana nuni ala tahrimil wat'i fi duburiha min wajhaini. Wannan ayan ta hana a taki mace ko a kusanci mace ta hanyar ta bayanta a ta kuma bayan ta huskoki biyu. Ahaduhuma, na farko, annahu innama abaha itiyanaha fil harth. Shi ayan ta, wato wannan ayan ta halatta zuwa ma mace a inda ake shuka, wa huwa mawdi'ul walad, shine inda ake neman haihuwa. La fil hash alladhi huwa mawdi'ul adha, ba ta hanyar da yake wato wurin kazanta ba ne. Wa mawdi'ul harth huwa al murad, inda ake samun haihuwa shine manufa, min qawlihi ta'ala, da fadar Allah madaukakin sarki da yake cewa min haythu amarakumullah, ta inda Allah ya umarce ku ku zo ma matanku. Da ya ce fa'atu harthakum anna shi'tum, ku zo ma gonakinku ta inda kuke so. Ya ce wa itiyanuha fi qubliha min duburiha, zuwa ma mace a ta gabanta ta biyowa ta baya, mustafadun min al-ayati aidan, shi kuma ana amfana da wannan maganan daga cikin aya, mana wannan ayan tana nunin haka. Li'annahu qal, saboda shi cewa yayi anna shi'tum, mana ta inda kuka so, min amamin aw min khalf, ta gaba ne za ku fuskance su ko ta baya za su baku. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce fa'atu harthakum ya'ani alfarja, yana nufi ta faraji. Wa idza kana Allah harrama alwata fil farji li ajli al-adha al-arid, ya ce idan Allah ya haramta a taki mace a farajinta a lokacin da take fitar da cutan jinin haila, fama dhannu bil hash alladhi huwa mahallu al-adha lazim, menene mutum ke zato da zuwa mata ta inda yake wuri ne ma na kazanta da'iman, ma'a ziyaratul mafsadati bit ta'arrud linqita'in nasl, tare da kuma bijiro ma wato barna wanda yake yana ɗauke da yankewan samun zuri'a. Wa zari'atul qariba jiddan min adbarin nisa ila adbarin sibyan, sannan kuma hanya ce da za ta wato za ta janye mutane zuwa ga habbarin ma wato matan ana zuwa ma 'yan yara. Wa aidan falil mar'ati haqqun ala ar-rajuli fil wat', ya ce kuma mace tana da haƙƙin kusantan mijinta. Wa wata fi duburiha yufawwitu haqqaha, takinta ko zuwa mata a ta bayanta yana tsere mata haƙƙinta da wato ya dace ta samu na jin daɗi. Wala yaqdi wataraha, bai sa ta ji daɗinta. Wala yahsul maqsudaha, abin da ake nufi da wannan jima'in baya samuwa. Wa aidan fa innal dubura lam yutahayya li hadha al-amal wa lam yukhlaq lahu, haka kuma ta bayan wato ta kashin ba a halicce shi saboda wannan aikin ba, sa'annan kuma Wurin ba a shirya wannan wurin saboda wannan aikin ba. Wa inna alladhi huyyi alahu farj, shi dai inda aka shirya ma wannan aikin shine faraji. Fal'adiluna anhu ila dubur, malam ya ce waɗanda ke barin gaban su koma baya, kharijuna an hikmatillah, sun fita daga hikiman Allah wa shar'ihi, da shari'ansa da ya shar'anta mana jami'an gaba ɗaya. Wa aidan ya ce fa inna dhalika mudirrun bir rajul, wannan aikin zuwa ma mace ta hanyar kashinta yana cutar da namiji. Wa hadha yanha anhu uqala'ul atibba, ya ce masu hankali cikin likitoci suna hanin wannan. La'anna lil farji khasiyatun fi ijtizabil ma'il muhtaqin, saboda ya ce dalilin kuwa haka, saboda farajin mace yana da wani wato wani miza, yana da bambanci da Allah ya halicce shi ta inda yake yana iya tsotsan ruwa da ya damfare a maran namiji. Wa rahatul rajul minhu, nan kuma ne namiji ke samun jin daɗi da hutu. Wal watu fi dubur, amma takinta ta hanyar kashinta la yu'inu ala ijtizabi jami'il ma, baya taimaka ma mutum namiji a wurin janyo wannan dukkanin ruwa da yake ya damfaru a mararsa. Li mukhalafatihi lil amr tabi'i, saboda ya saba ma al'amari da yake tabi'i. Har zuwa ga inda Ibn al-Qayyim yake cewa wa aidan fa innahu yuzhibu bil haya'i jumla, wannan aikin zuwa ma mace ta hanyar kashinta yana wato yana ruguza kunya. Wal haya'u hayatul qulub, kunya kuwa shine rayuwar zuci. Fa idza faqadaha al qalbu, idan zuciya ta rasa kunya, istahsana al qabiha, sai ta ƙawata mummuna, wastaqbaha al hasan, ta muna na kuma mai kyau. Wa hina idhin faqad istahkama fasadu, a lokacin zaka ga lalle barnan wannan zuciyan ta yi kamari. Wa aidan fa innahu yuhayyilu ittiba'a amma rakib an ma rakkabaha Allah, wannan aikin kuma yana juyar da tabi'an dan adam daga barin abin da Allah ya dora a kai. Wa yukhrijul insana an tabi'ihi ila tab'in lam yurakkib Allah alaihi shay'an min al-hayawan bal huwa tab'un mankus. Sa'annan kuma yana fidda mutum daga tabi'an halittansa zuwa ga tabi'an da yake Allah bai dora halittansa a kai ba, na har dabbobi ma Allah bai dora halittansu a kai ba. Wa idza nukisa tab'u, idan aka samu wato tawaya ko juyawa ko kifewan tabi'a, in takasa alqalb, lokacin zuciya kuma shi ta samu wato karkata da tawaya. Wal amalu wal amal, sannan aiki kuma zai lalace, wal huda, shirya kuma zai zamo bata. Fa yastatibu hina idhin al khabith min al a'mal, sai kaga zuciyan tana jin daɗin wato munanan ayyuka. Sa'an nan kuma sai kaga halin wannan mutumin ya ɓaci, ayyukansa sun ɓaci, zantuttukansa ma sun zamo ba su da daɗin ji. Ibn al-Qayyim ya yi bayanai da dama game da wato ɓatancin kasancewan mutum zai iya zuwa ma matarsa ta hanyar wato ta wannan hanya. Malamai suka ce wa ayyada tibbu tijaha shar, wato likitanci ma ta ƙarfafa wato huskantarwar da shari'a ta huskantar da mutane. Fa asbata al-atibba, likitoci sun tabbatar annal wiqa'a, cewa afka ma mace fi athna'il haid, a lokacin da take haila, yuhdithu alaman waltihabat, yana janyo, yana wato haifar da wani irin zafi har da mai kaifi fi a'dha'i tanasul ladal unsa, a ta gaban wato samun haihuwa na mace. Kama anna tasarrubat dami fi fawhati udwi rajul, kama yanda yake kwararan wannan jinin ta kafan wato gaban namiji, kad yuhdithu iltihaban sadidiyyan yushbihu sailan, yana haifar da wato wani zafi da yake yayi kama da wato kaman ruwan kurji, wanda yake kaman wato ruwan kurji da yake zudda wannan ruwan. Wa qad yusabu ar-rajul bizuhri, yakan yi ma a samu mutum ya taɓi da ya samu ya kamu da ciwon sanyi, shine tura ke ce mai syphilis. Idza kanat al-mar'atu musabatan bih, idan mace ta kasance, idan matan ta kasance tana da irin wannan cutan, shi zo mata lokacin da take haila, shi ma yakan iya kamuwa da wannan cutan. Wa kad yu'addi al-jima'u ila uqmin kullum min ar-rajul al-mar'a, ya ce irin wannan jima'i a lokacin da mace ke cikin jinin haila yakan kai ga mutum ya zamo wato ya hana mishi haihuwa, ita ma matan yana zama mata sababin rashin haihuwa. Allah ta'ala ya ce wala taqrabuhunna hatta yatahurna, kada ku kusance su har sai sun yi tsarki. Fa idza tatahharna, idan suka yi tsarki da wanka, suka yi wanka, to lokacin nan kaza kaza kaza. Da ya ce Hatta yatuhurna, aka ce wa tuhur inqita'u damul haid, shine yankewan jinin haila, wa tatahhur shine al-iktisal, wanka. Yace fajami'uhunna fil makan alladhi amarakumullah, ku yi jima'i da su, ku yi tarayya da su ta inda Allah ya ainihin umarce ku. Sa'an nan Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum, shine wato matanku da suka yi tsarki, wato awa gonakinku ne, shine bayanin da ya gabata da su. Mala ya ce wa hadhihi al-aya, wannan ayan da Allah ta'ala ce nisa'ukum harsul lakum, ya ce sharihatul lil ayati sabiqa, tana sharhi ne, tana ƙarin bayani ne ga ayan da ta wuce. Wa mubayyinatun wajha al-hikmati allati min ajliha shuri'a al-istimta. Sannan kuma wannan ayan tana bayyana hikiman da yake dan ita ne aka halatta, aka shar'anta jin daɗi da mace. Wa huwa hifdhun naw'ul bashari min al-istibdad, shine a kiyaye nau'in ɗan adam daga barin ƙarewa. Zuwa mata ta hanyar baya kawai zai hana haihuwa, don ba ta nan ake samun haihuwa ba. Za ga mutum, wato da za a ce mutane, mutum, namiji da mace sun yi aure, she mijin na zuwa ma macen ta baya, suka yi tsawon shekaru ba su haihu ba, su wa'annan mutanen biyu idan suka mutu, ai shikenan an yi hasara. To saboda haka wannan yana karar da nau'in dan adam, shi yasa malamai suka, Allah ya haramta, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawata, malamai suka haramta. Malam ya ce da Allah ta'ala ya ce fa'atu harthakum, yani ku zo ma matanku, nan aka ce mana qa'imatan wa qa'ida, ko a zaune ko a tsaye ko a kishingide ko a ta gaba ko a ta baya, matukan za a zo ne ta hanya ɗaya, ta hanyar neman ɗa, ta hanyar neman ɗa. Kamar yadda yake kuna zuwa ma gonakinku lokacin da kuka ga dama, lokacin inda za ku zo ku yi shuka. Fala tuhdharu alaikum min jihatin min aljihat, ba a sa muku wato doka a ce gonanka kaka je, kaka shiga ta ƙofa, ko kaka shiga ta ina, ko kaka shiga ta ina. Mala ya ce wa kadhalika tufidu al-aya, haka kuma wannan ayan tana ba da amfanin itiyanun nisa'i bin nikah, zuwa wato yi jima'i da mata ta hanyar aure, la bis safah, ba ta hanyar zina ba. Wa fil waqtil ma'dhun bihi shar'an, kuma a lokacin da aka ba da izinin a zo ma matan a shar'ance, la muhrimat, ba matan da yake suna cikin halin ihrami ba, halin ihrami yani aikin haji ko umra, wala sa'imat, ba kuma matan da suke azumi ba, wala mu'takifat, ba kuma matan da suke cikin halin itikafi ba. Ma'ana matukan ba ta itikafi, ba azumi take yi ba, ba ta ɗauki ihrami ba, sannan kuma ta yi tsarki, to lokacin mijinta na iya zuwa mata a kowane a lokaci. Allah ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar wa kawunan ku, aka ce alkhaira wa salihul a'mal, ku gabatar da alkhairi da aiki na ƙwarai, shine kaman yin basmala lokacin da za a aikata wannan aikin. Allah ya ce wannan kuwa an ce ku yaka ne saboda zama muku tanadi, wani ajiya ne a ranar tashin kiyama. Ku ji tsoron Allah, ku guji saba masa, saboda haka kar ku kusance ta a lokacin da, wato kar ku kusanci dokoki da iyaka da Allah ya ajiye muku. Sa'an nan kada ku zubar da, wala turiqu ma al hayat fil haid, kada ku zubar da jinin, wato ruwan rayuwa a cikin haila, aw fi ghairi mawdi al harth, ko kuma a inda yake ba nan ne ta hanyar shuka samun ɗa ba. Wa ikhtaru al mar'ata al mutadayyina, haka kuma idan za ku yi auren ku nemi mace ma'abociyar addini. Wa a'ridu an sayyi'at al akhlaq, ku guji matan da suke da munin hali, allati tasu'u mu'asharatuha, allati tusi'u mu'asharataha lizawj, wacce take munana tarayyanta da miji. Wa tufsidu tarbiyat al-aulad, take kuma ɓata, gurɓata wato renon 'ya'ya. Matan da ba kaman ma bace, tana nan kan social media kullum ta yi video, tana rawa, tana shakiyanci, kai da kanka ka san irin wannan matan in ka aure ta ba za a haifar da ɗa mai ido ba. To wani irin tarbiyya za ta yi ma 'ya'yanka? Saboda haka maza, maza ku yi lura, ku kuma matan da kuke irin wannan, in dan neman mazan ne, to wallahi duk namiji mai mutunci wanda ya san ya kamata, mai addini, mai tsoron Allah, ba irin ku zai zaɓa ba. Allah ya ce wa alamu annakum mulaquh, ku sani cewa ku za ku haɗu da Allah, mazan da matan gabaki ɗaya. Ku sani da, wato sani na yaƙini cewa za ku haɗu da Allah a lahira. Allah zai saka ma mai kyautata aikinsa da alkhairi, zai saka ma munana aikinsa kuma da irin mummuna irin abin da ya zo da shi. Allah ya ce wa bashiril mu'minin, ka yi ma mu'minai albishir, yani mu'minai wayanda ke masu daidaito akan umarnin Allah, ka yi musu albishir bil fawz, Da samun rabonta a lahira, wal karama, da karamci da Allah zai musu, was sa'adatu fid dunya wal akhirah, da jin daɗin rayuwarsu a duniya da lahira. Amma alladhina yatajawazuna hududallah, amma waɗanda ke ƙetare iyakokin Allah, suke tsallake dokokin Allah, wa yattabi'una shahawatihim, suke bin shahawace shahawacensu, wa yakhrujuna anis sunani al-mashru'a, suke fita daga barin tsarin da aka shar'anta, fala yaslamuna min ad-darar fi dunya, ba sa kuɓuta daga barin cutuwa a duniya, wal azabu fil akhirah, da kuma azaba al akhirah. Wa kad yakunu darar dunya bil qalaq wal ittirab, malace zai yiwu ma cutuwan da za su yi a duniya ya zamo ga rashin daidaiton al'amarinsu, wal ham wal khawf, da wato damuwa da tsoro, wa nahwihima min al amrad an nafsiyya, da ire-iren wannan na wato cututtuka na zuci, shine abin da Turawa ke cewa psychological problems. Wayannan ayoyin guda biyu da muka karanta, da farko tukuna wannan ayan tana bayanin wajibcin nisatan mace a lokacin da take haila, inda Allah ta yake cewa fa'tazilun nisaa fil mahid. Wannan kuma fa'tazilun nisaa fil mahid umarni ne, umarni ne. Umarni kuwa malamai suka ce yaqtadi wujub, yana hukunta wajibci. Wa ikhtalafa al-ulama fi ma yajibu ala ar-rajul i'tizalu min al-mar'a wa hiya ha'id ala aqwalin thalatha. Malamai sun ƙari juna ilimi na dangane da menene namiji zai nisata a lokacin da matarsa take haila. Sun yi zantutuka guda uku. Na farko suka ce yajibu i'tizala jami'a badanil mar'a, wajibi ne ya guji dukkanin gangan jikinta. Li'anna Allah amara bi i'tizalin nisa, suka ce dan Allah yayi umarni da nisatan mata, walam yukhassis min dhalika shay'an, bi wari wani abu daga ciki ba. Wa huwa qawl Ibn Abbas wa Ubaidah as-Salmani, wannan zance kenan, ra'ayi kenan na Ibn Abbas da wayanda suka biyo bayan shi. Malai ce wa hadha qawlun shadh, wannan magana ne da yake ya fita a tsari, kharijin an qawlil ulama, ya fita daga wato zancen malamai. Wa in kana umumul ayati yaqtadi, ko da yake haɗewan bayanin ayan yana nuna haka, fa sunnatu thabita bi khilafihi, shi dai sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da take tabbatacciya ta yi bayanin sabanin wannan ra'ayi na su Ibn Abbas. Na biyu suka ce yajibu i'tizalu mawdi al-adha, wajibi ne a guji nan inda wato jinin ke fita, wa huwa makharaj dam, wa huwa qawlul Hanabila, wannan shine ra'ayin mazhabin Ahmad bin Hanbal, wanda akhraj Ibn Jarir at-Tabari an Masruq ibn al-Ajda qal, Ibn Jarir ya rawaito daga Masruq dan Ajda ya ce qultu li Aisha, ni na tambayi na Aisha nace mata ma yahillu lirrajuli min imra'atihi idza kanat ha'idan, me ke halatta ma mutum idan wato dangane da matarsa a lokacin da take cikin jinin haila? Qalat, sai na Aisha tace kullu shay'in illa al-jima', dukkan komai zai iya yi da ita banda jima'i. Wato awa da irin bayanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Wa hadha muwafiqun lil hadith al mutaqaddim, wannan yana dacewa da hadisin da ya gabata. Wa yu'ayyidu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yubashiru nisa'ahu, abinda ke ƙarfafa wannan ra'ayin kuma shine cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana runguman matansa, wa hunna huyyat, alhalin suna cikin haila. Fa ulima minhu, shi aka gano cewa annal matluba i'tizalu, abin da ake nufi, abin da ake neman a nisace shi, ba'd jasadiha duna ba'd, wani ɓangaren jikinta kuma bayan wani ɓangaren. Zance na uku na malamai game da wannan ayan suka ce ya atazilu ma baina surrat war rukba, ya nisaci abin da ke tsakanin cibinta da gwiwanta, ai ma fawqal izar, abin da ke saman kwarjalle shine abin da zai ya kusanta. Wa huwa qaulul jumhur, wannan shine ra'ayin mafi yawan malamai, li qawli sallallahu alaihi wasallam, hujjan su ko shine faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lisa'ili hina sa'alahu, ga wanda ya masa tambaya. Annabi ce masa, shi wannan mai tambayan ya ce ma ya hillu li min imra'ati wa ya ha'id, me ke halatta min dangane da matata a lokacin da take cikin jinin haila? Fa qala, sai ya ce litashudda alaiha izaraha, ta daura kwarjallinta daga cibi zuwa gwiwa, thumma sha'anaka bi a'laha, sannan abin da kaga dama da samanta. Wa qawlu alaihi salatu wassalam li Aisha, da kuma faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ce mana na Aisha shuddi ala nafsiki izaraki, daure kwarjallinki, thumma udi ila madja'iki, sannan ki dawo makwancinki. Wa qalat Aisha, Nana Aisha radiyallahu anha tace kanat ihdana, ɗaya daga cikin mu Matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan tana nufi. Idza kanat ha'idan, idan ta kasance tana haila, amara annabi sallallahu alaihi wasallam an ta'tazira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umartanta da ta daura kwarjallinta, thumma yubashiruha, sannan ya rungume ta. Mala ya ce wa dallat ayatu wala taqrabuhunna hatta yathurna, da Allah ta'ala ya ce wala ku kusance su hashe sun yi tsarki, wannan ayan tana nuni ala hurmatil jima'i fil haid, akan haramcin wato jima'i da mata a lokacin da suke cikin haila, hatta tuhura, hashe sun yi tsarki. Walil ulama'i fi dhalika ara'un thalatha, nan ma malamai na da ra'ayyuka guda uku. Ra'ayin farko, qala Abu Hanifa: yajuzu an tu'ta al mar'atu idan qata damul haid walau lam taghtasil bil ma'. Zai yiwu a zoma mace ta hanyar jima'i idan jinin hailan ya yanke ko da bata yi wanka da ruwa ba. Fa in inqata damuha li aqall al haid, idan jinin ya yanke ga mafi ƙarancin haila, lam tahilla hatta yamdi waqtu salatin kamil, ba ta halatta hashe lokacin sallah cikakke ya wuce. Wa idan qata damuha li akthar al haid, idan kuma jinin ya yanke ga mafi yawan lokutan haila, mana fiye da kwana 10, hallat hina idin, ya ce a lokacin ta halatta. Ra'ayi na biyu shine ra'ayin mafi yawan malamai, suka ce la tahillu hatta yanqati al haid, ba ta halatta ma mijinta hashe jinin ya tsaya, wa taghtasila bil ma, ta yi wanka da ruwa, ghusl al janaba, wankan janaba. Ra'ayi na uku kuma aka ce shine ra'ayin Tawus da Mujahid, su kuma suka ce yakfi fi hilliha an tatawadda lis-salah, yana wato abin da zai isa ko kuma zai ba da daman a amfani da ita idan jinin ya yanke ko da alwala ta yi. Malam ya ce wa sababul khilaf, sababin wannan sabanin malamai shine inda Allah ya ce hatta ya tuhurna fa idza tatahharna. Wannan yanki na ayan shine Abu Hanifa ya ɗauka cewa fi'ilin farkon nan ya tuhurna, ya ce alfi'ilul awwal ana bayani ne an inqita'i dam al-haid, bayani ne game da yankewan jinin haila. Wathani anil ma'ana nafsi, na biyun kuma game da wannan ma'anan ne, ma'ana fa idan qata damul haid, a wurinsa idan jinin hailan ya tsaya, fasta'mila al-fi'l al-mushaddad bi ma'ana al-mukhaffaf, shi amfani da fi'ilin yattaharna da ma'anan yathurna. Wa qala al-jumhur bil aks, mafi yawan malamai kuma suka ce akasin haka, ai innahum ista'malu al-mukhaffaf bi ma'ana al-mushaddad, su sun yi amfani da fi'ilin yathurna da ma'anan tashdid, ma'ana yattaharna, kamar yadda ya zo cikin qira'an Kisa'i da Khalaf da Hamza. Suka ce wala taqrabuhunna hatta yaghtasilna bil ma', kada ku kusance su hashe sun yi wanka da ruwa. Fa idza iktasalna fa'tuhunna, idan suka yi wanka to ku zo musu. Wannan kuma sun kafa hujja ne da kira'an yattaharna. Wa bi dalili qawli ta'ala, haka kuma da dalilin sun kafa hujja da faɗin Allah da ya ce ƙarshen ayan wa yuhibbul mutatahhirin, yana son masu tsarki da ruwa. Walil ulama ra'ayani fi ma yajibu ala wat'i al-ha'id, malamai na da ra'ayi biyu game da abin da ya wajaba akan alaman wata al-ha'id, akan wanda ya taki ko ya kusanci mace mai haila. Faqala al-jumhur, yawancin malamai suka ce yastaghfirullah wala shay'a alai, ya je ta istighfari don yayi laifi, amma babu banda shi babu wani abu. La'anna al-haditha muttaribun an Ibn Abbas, saboda hadisin da aka rawaito cikin wannan sha'anin, hadisin isnadin shi akwai ittirab daga Ibn Abbas. Wa inna mithlahu la takunu bi hujja, irin wannan hadisin kuma ba kafa hujja da ita. Wa inna dhimmata ala al-bara'a, ya ce nauyin da ke kan mutum shine da ke kan mai riwayan shine bara'an wannan riwayan. Wala yathbut fiha shay'un, wani abu bai tabbata ba limiskinin wala ghairihi illa bi dalilin la mat'ana fi ma'ahu, sai dai wani abu bai tabbata ba ga wani miskini wala ma wani shi, sai dai da dalilin da yake babu hanyar suka a kai. Wa qala al Hanabila, mazhabin Hanabila suka ce alaihi dinar, wajibi ne ba da sadaka na dinari, in kana fi muqtabil dam, in ya kasance yayi wannan aikin ne ta ainihin inda jinin ke zuba. Wa nisfu dinar, zai ba da rabin dinari kuma fi mu'akhir dam, in ya kasance ta ƙarshen jinin ne. Lima rawahu Abu Dawud wa Daraqutni wa ghayruhum an Ibn Abbas annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda wannan hadisin ya ce annabi ce ya tasaddaqu bi dinar aw nisfi dinar, yayi sadaka da dinari ɗaya ko rabin sa. Wa fi kitab Tirmidhi, ya zo a cikin littafin Imam Tirmidhi ya ce in kana daman ahmar, in jini mai in jajjan jini ne, ba ma'ana ba jinin hailan ba, Fa dinar, ya ba da dinari 1. Wa in kana daman asfar, in jini ne mai kama da jinin haila, fa nisfu dinar, ya ba da rabin dinari. Mana daman asfar, jinin da yake ta yanke, wanda ke bayanin yankewan haila, ya ba da rabin dinari. Wa hadha mustahabbun inda Shafi'iyya wa at-Tabari. Wannan kuma mustahabbi ne a mazhaban Shafi'i da Tabari. Subhanahu wa ta'ala yake cewa: fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. A ƙarƙashin wannan yanki na ayan aka ce ima'un ila anna shari'ata talabat at-tazawwuj. Ana nuni ne, ana jan hankali ne da cewa shari'ar musulunci tana kira da yin aure. Wa raghibat anir rahbaniya, tana hana mutane daga barin zaman ibada kawai da barin aure, rahbaniyanci kenan. Falaysa lil muslimin an yatruka zawaj, ba daidai ba ne musulmi ya ki aure ala niyyatil ibada, akan cewa shi saboda ya samu daman bautan Allah shi ba zai aure ba. Wa taqarrub ila Allah, da kusanta zuwa ga Allah. Li'annahu subhanahu wa ta'ala, saboda shi Allah madaukakin sarki, qad imtanna alaina bizawaj, ya mana gori, ya goranta mana da aure, inda yake cewa: wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sa'annan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi daga gare mu mu roƙe shi da ya mana muwafaqa da jin daɗi ta hanyar samun mace ƙwarai da hanyar samun wato ɗa na ƙwarai, inda Allah ta'ala yake cewa: rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Sa'annan yake cewa: rabbana atina fid dunya hasana. Aka ce ma'anan fid dunya hasana ita ce az-zawjatu salihah, macen ƙwarai. Ina tuna hadisin nan na wasu mutum uku da suka je wurin manzala sallallahu alaihi, gidan manzala sallallahu alaihi wasallam, suna tambayan irin ibadan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi. Da aka bayyana musu irin ibadan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi, shi suka kaman dai su wato suna ganin wa'annan tayi musu kaɗan. Shi ɗaya daga cikin su ya ce shi zai rinka azumi ba zai sha ruwa ba. Ɗayan ya ce shi zai rinka salloli ne baya hutu. Ɗayan kuma ya ce shi ko aure ma ba zai yi ba. Shine da labari ya kai ga kunni manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa: me labarin wayansu mutane da suka ce kaza kaza kaza? To ni su sani fa, ni ina sallan dare kuma in kwanta in huta, sannan kuma ina azumi in sha ruwa, sannan kuma ina aure. Saboda haka faman raghiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya ƙi sunnata ta aure, ya ƙi bin tsari na, to ba shi tare da ni. Duk wanda ya ƙi bin tsarin da na ɗora al'ummata a kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba shi tare da ni. Saboda haka zama cewa ba mutum ya zauna shi ba zai aure ba da hujjan don ya samu daman bautan Allah, wannan ba addinin musulunci ba ne. Iyakacin inda lokaci ya ba mu dama a karatun yau kenan. Allah muke roƙo ya ba mu ladan inda muka yi daidai, inda muka yi kuskure ko zamiyan harshe ko ƙarancin ilimi, Allah muke roƙo ya mana afuwa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.